Na'am, to sai malam ya ci gaba da cewa wa billati wallahi allati qad jumi'a. To jam'in na allati mun ji menene jam'in musannan allati. Allati musannanta shine allatani in ya zo mahallin rufa'a, in ya zo mahallin jarri ko nasba allataini. To shine jam'in shi fa in ya zo mahallin mene? In ya zo jam'i shine allati, sai za ka iya cewa allati, jam'in na allati kenan, mata da yawa, ko alla'i, duk wanda ka ɗauka yayi. Shine malam yake wa billati wallahi allati qad jumi'a. Ai allati ana yin mata jam'i da allati, ana yin mata jam'i da alla'i qad jumi'a, duk yana zuwa jam'i. Wallahi kallazina nazran waqa'a. To alla'i, malam ya ce maka alla'i to tana zuwa wajen, za ka iya samu allazina kana a nan alla'i, ka gani? Ma'ana abin da malam yake ni, alla'i yana iya ɗaukan maza da mata, ka ce alla'i, kamar yadda allazina in taron maza da mata ne za ka iya ce allazina. To haka nan in taron maza da mata ne za ka ce alla'i. Shine malam yake ni nasran waƙa, ma'ana yana aukuwa, alla'i yana aukuwa wajen allazina, ana nin jam'i, ina tana zuwa wajen jam'i, ina fata an gane. To malam ya gama mana magana akan jam'i na allati, ya gama mana magana akan allazi, ya gama magana allazani musanna, mujam'in allazi shine allazina, musannan shi allazani ko allazaini, jam'in allati alla'i, ay allati allati ko alla'i, musannan shi shine allataini ko allatani. To sai malam ya ɗauko waɗanda suke zuwa a makofin ismul mausul, su ma suna zuwa a madadin ismul mausul. Shine malam zai shiga da maganarsa anan. Su ne wanne? Wa man wa ma wa al tusawa ma zukira. Shine ma'anan man ismul mausul tana zuwa a man, ismul mausul tana zuwa a ma, ismul mausul tana zuwa a al. In kalma ta zo da lama al tana ɗaukan ma'anan ismul mausul. Shine mene ma'ana? Wa man wa ma wa al tusawa suna daidaita ma zukira, suna daidaita ga abin da muka ambata. Ma'ana man da ma da al tusawa suna daidaita akan ma zukira, akan abin da muka ambata na ismul mausul kenan. Wa haka za zu inda ɗai shuhira, a wajen malam mutanen tsayi ya ce zu ma tana zuwa a mahallin ismul mausul. Shine wa haka za, shine haka nan ma magana yake, zu tana zuwa a mahallin mene? Mahallin allazina. Amma wajen wasu mutane inda ɗai, wajen mutanen ɗai shuhira, ma'ana ya tabbata, ma'ana suna ya shahara a wajensu allazina a ce zu. Wa kallati aidan lazaihim zatu. To sai malam ya ci gaba da ce haka nan ma wajen allati na musanna na ma'annasa, allati aidan ladaihim ana cewa latu zatu, ma'ana zatu tana ma'anan allati, ko ja'atul lati zahabat misali, da aka yi cewa ja'atul la zatu zahabat, mata wannan wanda ta tafi ta zo. Ina fata ana ganewa. Ma'ana zatu ɗin nan mamakon ka ce allati, kana iya ɗaukanta, amma ka ce zatu. Wa maudu allati aidan ata zawatu. Ka gani? Shakanan gurin da ake ce allati kana iya sa mene? Zawatu. Kaga mene allati tana ai allati, maimakon ka ce allati za ka iya ce zatu, musanna ai ma'annasa mufrada kenan. Allati sai ka ce zatu, ma'annasa mufrada. To jam'in su kuma, jam'in su maimakon ka ce allati, shi ma za ka iya cirewa ka kawo zawatu, jam'in zatu zawatu. Inda za ka yi amfani da allati za ka iya amfani zawatu. Ina fata an gane. To shine malam anan yake magana wa kallati aidan ladaihim zawatu.
Ma'ana gurin da ake sa allati a wajensu, wajen wasu malaman ana sa zatu. Ma'ana kallati aidan ladaihim zatu. Wurin da ake sa allati a wajen wasu malaman ana sa zatu. Wa maud allati ata zawatu. A haka nan kuma a gurin da ake cewa sa allati, haka nan ana iya sawa zawatu. Ina fata an gane wannan baitin. Wannan shine abin da Ibn Malik ke nufi. Yanzu mun ji menene mausul, mun ji guraren da ake sa mausul, mun ji kuma wanda suke zuwa a makofin mausul. Insha Allah ina ga wayannan baitukan za mu tsaya, sai kuma karatunmu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tashi insha Allah. Abinda muka faɗi daidai na daidai, Allah ya tabbatar da shi, kurakurai subhanahu wata'ala Allah ya yafe mana dan ƙaunan da muke ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.